Almustapha ya ce za a iya kama shi saboda faɗin gaskiya. Tsohon Chief of Staff na Janar Sani Abacha ya ce za a iya kama shi saboda faɗin gaskiya. Ya ce Arewa ba manufa, Najeriya ya lalace. Ya ce kowane yaro a hanya ya san cewa Najeriya na we are in sorry state. Ya ce sai ta Allah ta yi, Najeriya ya lalace. Ya ce yana zargin manya-manyan arewacin Najeriya da abandoning ɗin region, ya sun manta da tsarin shugabannin baya. Ya ce arewacin Najeriya ba manufa, babu tsari, ba komai. Ya zargi gwamnonin bayan ya halarci taron tunawa da mazan jiya, wato Janar Hassan Usman Katsina. Ya ce ya yi kace-kace da gwamnonin arewacin Najeriya, ya ce sun ƙi halartar wannan taron. Ya ce ya zo ƙarfe 8, ya kamata a ce sun zo ƙarfe 8, amma ba sa tunani, they don't have thinking, ya kira su ba sa tunani. Nan kuma ya ce musu they don't have strategy, ba su da dabaru. Ya ce they don't have sacrifice, they cannot even sacrifice. Ya ce musu ya yi kace-kace da su, ya ce ba sa tunani, ba su da fahimta, they don't have sacrifice, kuma ba su da dabara. Ya ce maganan gaskiya shine faɗin gaskiya sai mutumin da ke kishin ƙasa ne kaɗai zai iya faɗin gaskiya a Najeriya. Amma ya ce da alamu za a iya kama shi saboda ya faɗi gaskiya. Ya ce maganan gaskiya shine mutane suna yabon shugabanni saboda macuta ne, azzalumai ne. Ya ce shugabanni ba sa komai amma ana yabon su saboda mutanen da suke yabon su macuta ne, azzalumai ne, suke yabon shugabannin da ba sa komai. Ya ce maganan gaskiya, Nigeria is in the state of hopeless and rotten. Nigeria ya lalace, sannan arewacin Najeriya ba ta da manufa, ba ta tunanin future nasu, ba sa komai. Ya yi kace-kace da gwamnonin Najeriya, ya ce gwamnonin arewacin Najeriya, ya ce gwamnonin arewacin Najeriya kwata-kwata ba sa tunani, ba su da fahimta, sannan kuma they cannot sacrifice, sannan ba su da dabara. An gayyace su taron da aka yi na tunawa da mazan jiya, Janar Hassan Usman Katsina, amma sun ƙi zuwa. Almustapha ne ya halarci wannan taron. Wato ba the truth of the matter shine we must tell ourselves the truth. The truth is that irin su Almustapha a ƙasar nan ba su da yawa, shine maganar gaskiya kenan. You understand? Insha Allah lokacinsa yana zuwa, amma maganar gaskiya shine irin su ba su da gaskiya. Ku duba ku gani cewa shi yake da tsari, shi yake da, in fact, yana da principle, yana da dokoki, yana da tsari. In ka gan shi well disciplined, mutum ne wanda yake da discipline kuma mutum ne wanda yake da manufa. You must, dole sai ka tabbatar cewa, sai ka yarda cewa Almustapha yana da manufa mai kyau. Saboda yana da tsari, yana da doka, he is well disciplined, mutum ne wanda yake da kishin ƙasa. Wannan shine maganar gaskiya. Allah ya saka mishi alheri saboda ya gaya wa gwamnoninmu da shugabanninmu. Babangida ma kwanaki ya yi magana akan shugabannin arewacin Najeriya. Ya ce shugabannin arewacin Najeriya ba su da haɗin kai, sun gagara haɗin kai, abin da za a ba su ne, wannan gwamnatin abin da za su ba su ne kaɗai shine manufansu. Suna ta yabon gwamnatin nan, gwamnatin nan ba ta iya yin komai, ba ta yi komai ba banda propaganda da yaɗa jita-jita, ba abin da take, amma saboda kuɗin da ake ba su suna nan sun cika wannan gwamnatin. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu.